Ina roƙon al'umma don Allah su taimaka min cikin halin da nake ciki. Ina cikin yanayi, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da wa ko ƙani da zan je in ce su taimake ni. Gaskiya ina cikin yanayi.
Ta yaya kike samu kamar suna makaranta?
Suna makaranta, amma dai yanzu ba ni da ƙarfin da za su yi makaranta, dole an bari.
Kamin a kashe shi, shi ya sa su makaranta?
Eh, ya sa su makaranta.
Yaya ake ana cin abinci?
To, ina zuwa daji in ɗan ɗebo tafasa, in aikin gona ya yi in ɗan tafi in je in yo shiƙan waken suya. Ta nan muke samu muke ci. Kuma sunana Amina Abubakar.
To Amina Abubakar, ga ki muna hira da ke, kamar me za ki bayyana ma al'umma, wace damuwa kike cikinta?
Gaskiya ina cikin damuwa.
Wace iri?
Damuwar da nake ciki, mijina 'yan fashi suka kashe shi, bacin sun kashe shi muka dawo nan gari. Da muka dawo aka san mana guri muka laɓa. To muna ɗebo tafasa muna ci, in mun ci da safe ba mu ci da rana, ga matsalar rayuwa. Gidan da nake ciki ga halin da yake ciki, idan 'yan fashi sun zo suna halbe-halbe cikin ganye ga can ciki muke shigewa da ni da ɗiyana mu kwanta muna jin tsoro. Duk maƙota kowa ya rufe gidan shi.
Banda kun yi gudun hijira ko ne akwai 'yan bindiga kenan, akwai suna shigowa kenan?
Suna shigowa. Da kuma suke shigowa sai aka ce kamar an sa matakan tsaro haka. Da aka sa su sai mu ji ana halbi, to ba mu gane wa'inda suke 'yan fashin ne, ba mu gane 'yan gari.
To a yanzu kin ce an kashe mai gidanki, kamar an bar ki da yara marayu ne ko kuma dai ke kaɗai ya bari?
A'a, akwai yara marayu.
Yara nawa?
Yara takwas.
To a ga ki ke kaɗai kika rage musu, yaya kuke rayuwarku ta kasance bayan da kuka rasa shi mahaifinsu?
Gaskiya ina cikin yanayi.
Ta yaya kike samu kamar suna makaranta?
Suna makaranta, amma dai yanzu ba ni da ƙarfin da za su yi makaranta, dole an bari.
Kamin a kashe shi, shi ya sa su makaranta?
Eh, ya sa su makaranta.
Yaya ake ana cin abinci?
To, ina zuwa daji in ɗan ɗebo tafasa, in aikin gona ya yi in ɗan tafi in je in yo shiƙan waken suya. Ta nan muke samu muke ci, kuma sannan in mun ci da rana ba mu ci da daddare.
To wani irin roƙo kike ma al'umma domin su tallafa ma rayuwarku?
Gaskiya ina roƙon al'umma don Allah su taimaka min cikin halin da nake ciki. Ina cikin yanayi, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da wa ko ƙani da zan je in ce su taimake ni. Ni kaɗai ce. Don Allah su taimake ni.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Ɗan Sula Master Yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocates Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To ciyaman, ga wannan baiwar Allah ita ma da nata lalura wadda ta rasa mai gidanta da kuma barinta da yara, ba kuma su da muhalli wurin da suke kwanciya haka da sauransu. Kamar yaya kuka kalli wannan al'amari, kuma wane irin taimako za ku yi domin ganin cewa sun samu sawaba a wannan rayuwa da suke fuskanta?
To wannan musiba ce wadda ba mai maganinta sai Allah. Illa duk abin da za ka yi mutum bai wuce ka rage mara raɗaɗi ba don kuma a samu sauƙi. Ire-iren wannan yaran nata, duk da yake mun same ta ta yaran sun yi wurin bara, dukkansu kusan yara guda takwas. Al'ada ce yanzu wadda ta yawa a jihar Zamfara, wadda za ka isko maza da mata bara suka yi, ƙanana da manya. So ba abun ban mamaki ba ne ko abun cewa ko musu, illa abun ban takaici ne. So na farko babu daɗi cikin jihar mu irin wannan abubuwa su yawa. Abun da muke ji wasu ƙasashe ana kisa kala-kala a ce ta shigo jihar mu, ga abubuwa nan barkatai ba zama lafiya. So nan sai dai mu roƙi Allah sauƙi, mu kuma roƙi ainihin mutanen da muke zaune da su, maƙwabta da na jiha da na local government da na anguwa, a riƙa ba wannan mutane ɗauki da gudunmawa tun daga wajen kula da tarbiyya, kada irin waɗannan yara mu kuma su zama mana matsala.
Eh, dama abin da dama nake so kasancewa tana da yara kusan takwas, wanda a da ƙila lokacin da mahaifin nasu ya sa su makaranta, amma kuma yanzu abin ya taɓarɓare saboda Ita ta yanayin da za su ci abinci take yi. Wane kira kake ma al'umma domin ganin an taimaka ma ilimin waɗannan yara?
Eh, kiran da muka yi mutanenmu na maƙwabta, na jiha da na ƙasashe da kuma na ƙasa, da su dai tallafa ma mutanen jihar Zamfara da agaji bisa ga abun da ya fi ƙarfinsu. Da wannan musiba ce ta fi ƙarfinmu, sai dai mu koma ga Allah da kuma neman ɗauki wurare daban-daban. Na ba irin wannan agaji, idan ba mu yi hattara ba, wa'annan yara irin su kuma za su sake zama mana matsala. Mu shigo ciki a haɗa hannu da ƙarfe a ga ta ya za a ƙarfafa ma uwayensu da su yaran na irin jawo hankalinsu da ba su tallafi na karatu da kuma tarbiyya da kuma ba su ɗan abin da za su ci. Saboda ranar da baka da shi, mai baka bai da shi, da kai da ɓarawo share ku guda. Kana duk wanda gulbi ya ciwo, to ko takobi aka miƙa masa riƙawa zai yi. So irin wannan mutane gaskiya dole mu shigo gadan-gadan, shi yasa ga babu dare babu rana mun yi tsaye, ba abin da muka yi illa mu ɗauki wannan mutane mu gwada mu duniya, mu gwada mutanen jihar Zamfara. Idan ba mu yi haka ba, mutane za su yi kwancen su ba su sani ba, ko sun sani ba su damu ba. To koyaushe mun shirya ɗauka irin wannan mutane mu gwada mutane halin da suka ciki don a dawo a yi wani tunani, a yi wasu shawarwari, a haɗa wata gidauniya da za a shigo a ci gaba da kula da irin wannan mutane. Wannan shi ne.
To daga ƙarshe ba ga waɗanda suke neman ku ko ba ku shawarwari ko wata gudunmawa haka, ta yaya za su same ku?
To ofishinmu na nan Kambar Plaza kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara a gaban Jari Bola. Muna kallon masu sai da babura a tsohon Dola garin Gusau gefen asibitin Farida, ko namba waya 08132494755. Masu kallon mu a Zamfara da Najeriya da ƙasashen duniya, muna godiya bisa ga tallafin da kuke bawa a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri.